Auren jarumi Sarki Ali Nuhu, kamar yadda mutane suke ta tambaya a shekaru da dama, ganin kasancewar Ali Nuhu ya ɗauki lokaci bai ƙara aure ba, kuma ba a ƙara ganin ya samu ƙaruwa ta haihuwa ba, ko menene yake faruwa? Ana cikin haka a wannan lokaci sai muka tashi da zazzafan hoto, wanda dama jaruman masana'antar Kannywood suna samun irin waɗannan abubuwan suna faruwa da su, ko aka ce jarumi ya mutu ko a ce jarumi ya aure, wanda kuma a yanzu a social media gaskiya ba ta nisa, da wuri take bayyana. Jaruma ko kuma tsohuwar jarumar masana'antar Kannywood, kafin mu je maganar Sarki Ali Nuhu, jarumar dai Mansura Isa, bayan kowa ya sani cewa mata ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood ce, Sani Musa Danja, bayan mutuwar aurenta aka ci gaba da raɗe-raɗin cewa ya kamata ta koma ko don 'ya'yanta, ganin 'ya'yan nata sun girma, ko don ta riƙe su, wanda a Hausawa sukan yi hakan cewa zaman 'ya'yana nake yi. Wanda kuma jaruma Mansura Isa ana ganin ta a cikin zafafan shafuka na masana'antar Kannywood da sauransu, tana zuba zafafan hotunanta, wanda mutane suna ganin cewa jarumar kamar ba ta yi wa 'ya'yanta adalci ba, ganin irin wannan zafafan hotuna da take yi, wanda 'yan mata ne na wannan zamani ya kamata a gansu suna yin irin waɗannan hotuna, ba ita Mansura da shekaru suka tura ba. To kafin mu je magana ita kanta Mansura Isan again dai, za mu koma kan jaruma ƙaramar yarinya da tafi kowace ƙanƙantar shekaru a cikin masana'antar Kannywood, wanda aka dinga ganin zafafan hotunanta. Ita kuma magana dai ba ta ƙarewa, wanda ake ganin cewa kamata yi wannan yarinya a matsayinta na ƙaramar yarinya ba ta kai shekara 18 ba, ya kamata a ce tana gaban iyayenta, wanda kuma koda masana'antar Kannywood ɗin ce, tunda iyayen nata su suka amince ta yi, amma wannan shiga da take yi da kasancewa da take yi a cikin wannan kafafai na zamani, ya kamata a ce dai ba hakan ake yi ba. Za mu koma magana akan jarumi masana'antar Kannywood Ali Nuhu kafin mu tafi kan Mansura, kafin mu tafi kan yarinya mai zamani. Sarki Ali Nuhu dai, kamar yadda aka sani cewa ya ciri tuta a wasu ɓangarori da dama, wanda shine jarumin masana'antar Kannywood wanda ya zauna da mace tilo guda ba a taɓa jin saki ko wani abu makamancin haka mara daɗi ba, wanda kuma a cikin zuri'a ma yana da kyau mutum ya haifi iya adadin 'ya'yan da yake ganin zai kula da su, ya kula da haƙƙunan da Allah Subhanahu wata'ala ya ɗora masa a kansu. Ba laifi ba ne dan Sarki Ali Nuhu ya kasance da 'ya'ya guda biyu, albarka ake so, ba yawa ba, wanda kuma kasancewarsa ba a taɓa jin wani abu ya faru a cikin aurensa ko ƙarin aure ko saki ba, wanda kuma hakan shine mutunci da daraja da ƙima wanda sarkin ya zarta kowane mutum a cikin masana'antar, wanda in dai mutum ba wannan akan wannan layin yake ba, to ba zai iya yaba wa Sarki Ali Nuhun ba, duk da dai kafafen sadarwa sun kawo komai a cikin wannan zamani. Sarki Ali Nuhu dai tilo da guda Allah ne ya bashi wa'annan damammaki, wanda kuma mutane da dama ba su samu a cikin masana'antar ba. Za mu koma kan maganar jaruma Mansura Isa. Mutane masu ƙorafe-ƙorafe akan shiga da Mansura Isa take yi, in dai ba shiga kuka yi wacce tafi ko kuma ta kaucewa addinin Musulunci ba, a iya barinta. Wannan zamani ne, kuma waɗanda suka fi Mansura Isa shekaru su ma sukan yi shiga wacce ma tafi haka, wanda Mansura idan dai ba sabawa ta ba, ya kamata a yaba mata. Tana daga cikin kamammun jarumai a wancan zamanin ita ma a lokacin da ta yi fim. Mansura Isa dai ta ciri tuta a ɓangaren ta ita ma. Wannan jaruma, kamar yadda ake gani, hukumar tace fina-finan Hausa ne kawai za su iya yin magana akan abin da ya shafi wannan jaruma, cewa ta yi kankanta da shekaru da kuma yadda buɗewar ido da shiga duniya da kasancewa a cikin masana'antar, wanda idan ba a manta ba, lokacin hukumar tace fina-finai ta baya, ma'ana Malam Rabi Abdulkarim, ya yi magana akan jaruma ta masana'antar Kannywood da Maryam Booth, kasancewa ƙaramar yarinya ce a wannan lokacin, aka dinga maganganu a kanta har ya ce ya dakatar da kasancewarta a cikin fina-finai har sai ta cika shekara 18 take da ikon shiga masana'antar Kannywood a ɓangaren constitution na Najeriya. Wanda kuma a yanzu haka ana ganin akwai hukumar tace fina-finai tana ganin ƙananan yara wanda ba su kai wancan shekarun ba kuma suna kasancewa a cikin fina-finai, wanda dai kuma ba a ga an dakatar da su ko daka musu tsawa ba. Wanda za mu koma ɓangaren hukumar tace fina-finan Hausa don mu ji me yake kasancewa akan haka.
Masu kallo, za mu kasance tare da ku a kodayaushe. In kuka danna subscribe, kuka danna ƙararrawa, za ku dinga ganin sababbin labarai, kuma za ku iya mana tambaya ko neman ƙarin bayani akan wani abu da yake kasancewa a cikin masana'antar Kannywood. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, shine makullin shiga cikin tashar tamu.